A duk lokacin da yanayin damuna ya sauka, al'umma na rayuwa cikin fargaba da tsoron abin al'ajabi da za su iya gani a maƙabartunsu. Matsalolin da maƙabartu ke fuskanta a wannan lokaci sun haɗa da ambaliyar ruwa da ruftawar kabari da zaizayar ƙasa. Wasu daga cikin al'umma da Gaskiya TV Plus ta tattauna da su sun bayyana takaicinsu kan halin da maƙabartunsu ke ciki.
Wannan abu ne wanda duk mai hankali in ya gan shi dole ma hankalinsa ya tashi, saboda mutane sun riga sun mutu, Allah karɓi rayuwarsu. Yanzu kin kika duba wannan gurin, gashi wannan ramin za ki ga an sa leda gurin an rufe. Wannan abin da ke gani wannan, in aka yi wannan zabtawa zai haka nan, kuma duk mutane ne za ki ga sun fito fili ana ganin su, ga likafani, ga ƙasusuwa, ga kuma wani ma bai lalace ba, ana kai ko ya faɗa cikin rami. Kin gani? To wannan abin dole hankali ya tashi, dole hankali ya tashi kan al'amarin.
Da sassafe masu aikin makabartar sun zo sun ga sababbin kabari, karnuka ma sun kwakulo, sun ma ci naman mutum sun bari karnuka cikin wannan. Kuma gashi gurin ana neman gudunmawa ta ƙasa ko a zagaye gurin da ya gagara. Wannan bola da kika gani, ai da ita ake cike kabari idan ya rufta, saboda sakamakon ba ƙasa. To dole idan aka samo bola da yayi da waye da tsimmuka, duk da su ake rufe kabari idan ya rufta.
Kiran da zan yi kawai guda ɗaya shine hukumar makabartu ta jihar Kano ya kamata ta zo ta duba akan wannan makabarta ta Gayawa, saboda kabarurruka gaba ɗaya suna ruftawa, mutane suna fitowa waje. Ba ma samun tallafi daga gwamnati gaskiya.
Abdullahi Yusuf shine sakataren wata makabarta da ke unguwar Jar Ƙasa a yankin Gayawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo, ya bayyana irin matsalolin da makabartarsu ke fuskanta.
Wannan makabarta tana fuskanta abubuwa da yawa. Farko, wannan hanyar ruwa da yake shiga shi ya kawo wannan ramin ya ringa cin makabartar, sama da kabari 100 suna cikin makabartar. To da aka samu aka canja hanyar ruwan, sai muka samu sauƙin faɗawarsa. To amma yanzu rurruftawar da yake yi saboda laushin gurin da ƙasar take da shi, shi ya jawo wannan matsalar da kuke gani. To kabarukan da suka faɗa sun kai kaman 25 daga shekara 5 ɗin nan zuwa yanzu. To yadda muka da su, wanda za mu iya mun ɗauko ƙashin muka sake haƙa wasu muka binne, wanda ba za mu iya ba kuma muka bar su muka tura musu ƙasa.
Baya ga waɗannan matsaloli, jihar Kano tana fama da ƙarancin makabartu, kasancewar da yawa daga cikin makabartun da ake da su sun cika, kuma kawo yanzu gwamnati bata kawo wani sabon tsari na samar da sabbin makabartu ba. Mun yi yunƙuri wajen jin ta bakin gwamnatin Kano dangane da wannan batu, amma hakan bai samu ba. Suhaib Awal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.